Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, a ina aka kwana batun zuwan ɗan wasa Barcola ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool? Ɗan wasa Enzo Fernandez ya amince domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanar da ɗan wasa Carlos Baleba a hukumance. Here we go, ɗan wasa Liam Delap ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Ɗan wasa Endrick ba zai buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba ba. A gobe idan Allah ya kai mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasanta na biyu a Santiago Bernabeu. Kai Sale, ya batun zuwan ɗan wasa Barcola ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool? Kai baka kawo labaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne, sai na Arsenal, Man City, United da Chelsea kake kawo, ba za ka na kawo mana labaran Liverpool ba? Jira, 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 labaran Liverpool ne babu, amma yanzu ya zama mun dole in kawo muku labarin Liverpool akan ɗan wasa Barcola. Kuma wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ni ma yau zan faranta muku rai. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna ci gaba da tattaunawa akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Barcola. Ɗan wasa Barcola tun da jimawa ya amince domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yanzu haka ana tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan ɗan wasan gaban ta, wato ɗan wasa Barcola. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan ta turo ta yin euro miliyan 150 akan ɗan wasa Barcola, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shaida mata ita euro miliyan 100 za ta bayar akan ɗan wasa Barcola. Rahoton ya tabbatar da cewa yanzu haka tattaunawa na ci gaba gudana, kan nan da kwanaki 7 masu zuwa za a iya cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan ɗan wasanta, wato ɗan wasa Barcola. Wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasa Barcola ɗan wasa ne mai kyau sosai da sosai. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Enzo Fernandez, rahoto daga Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa ɗan wasa Enzo Fernandez ya ba da green light ma komawa shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ya amince domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Rahoto ya tabbatar da cewa nan da kwanaki kafin a rufe transfer window, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta tura ta yin sama da kuɗi kimanin euro miliyan 140 ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗan wasa Enzo Fernandez. Wannan ma mai labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ya kamata a bani goro na. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan sabon na wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, rahoto ya tabbatar da cewa a yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanar da ɗan wasa Carlos Baleba a hukumance. Sannan ɗan wasa Carlos Baleba ya rattaba mata hannu har tsawon shekara ta 2032 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A baya na shaida muku akan zai ɗaga riga mai namba 20 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Magana ta gaskiya, har yau har gobe ina jaddada cewa ɗan wasa Carlos Baleba ɗan wasan defensive midfielder ne mai mugun kyau. Amma ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Dan Allah ku zo ku raba mu da Camavinga, ku zo ku siye shi ko backup ne ya zama muku. Yauwa, mun gaji da shi, ko zama aro ku zo ku ɗauke shi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ko in ce tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Liam Delap. Rahoto daga Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa here we go, an cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest akan ɗan wasan gaban ta, wato ɗan wasa Liam Delap, akan kuɗi kimanin euro miliyan 45. Ɗan wasa Liam Delap ya amince domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Ana sa ran zai je gwajin lafiyar shi nan ba da jimawa ba a kwanaki masu zuwa. Magana ta gaskiya, na yi mamaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta siya ɗan wasa Liam Delap akan kuɗi kimanin euro miliyan 45. Gaskiya ɗan wasa Liam Delap bai cancanci kuɗi nan ba jama'a. Za ka iya cewa mai ruwa na, amma ɗan wasa Liam Delap bai cancanci kuɗi nan ba. Duka duka ƙwallaye bai wuce biyar ya ci ba a wasan da ya buga. Ya buga Champions League, ya buga Premier League, ya buga sauran kofuka, amma bai wuce ƙwallaye biyar ya saka ba. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗan cika muku a wannan abin. A ce ni zan siya ɗan wasa Liam Delap, ina ga zan iya sayen shi 25 ne. Amma ina ga aka ce duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau saman dutse ba zai gani ba.
Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ɗan wasa Endrick da shi da ɗan wasa Aurelien Tchouameni, rahoto ya tabbatar da cewa ba za su buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba ba. Rahoto ya tabbatar da cewa ba su ɗauki horo tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Hasali ma kwata-kwata ba su a cikin squad list na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda za ta ba da wasan ta a gobe idan Allah ya kai mu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Magana ta gaskiya, na ƙosa in ga ɗan wasa Aurelien Tchouameni ya dawo fili domin yana taka leda. Gaskiya na ƙosa da shi da ɗan wasa Endrick gina, amma bayan da muka iya, rauni ne. Ɗan wasa Endrick da ɗan wasa Aurelien Tchouameni, muna muku fatan samun sauƙi, ku dawo nan ba da jima ba ku ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Assalamu alaikum mutane na 'yan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wannan bidiyon naku ne. A gobe da Allah kai mu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta fafata wasan ta na farko a filin wasan ta, wato Santiago Bernabeu, filin wasan da babu kamar shi a duniyar ƙwallon ƙafa. Za ta fafata wasan ta a gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da misalin ƙarfe 8 na dare. Magana ta gaskiya, ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ina tabbatar muku da cewa insha Allah a gobe za mu zira ƙwallo sama da uku a wasan gobe akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Ku riƙe magana na innan, insha Allah ƙwallo sama da uku za mu zira kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Sabbin 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid duka gobe za a taya su murna. Fans dukkan nan gobe za a tattaya kai. Gobe kar ka saki a baka labari, kar ka saki a baka labari wasan gobe. Ina magoya bayan duniyar ƙwallon ƙafa wanda suna yi na, idan wannan shine shigowanka shafi na na YouTube, to ina roƙonka da Allah daga danna mun alamar subscribing da alaman ƙararrawa domin samun labaran duniyar ƙwallon kafa ingantattu. Zan fi sake labarai a wannan channel nawa mai suna Sale Mai Madrid a YouTube. TikTok zan na sake su ba kullum ba, amma YouTube ina zan na sake labarai sosai sosai. Sai sa ina gaya muku danna subscribing, ku danna subscribing, ku danna subscribing sosai da sosai, dan zan na sake labarai back to back. A rana zan na sake labarai sama da biyar a nan shafi na ina. A TikTok kuma zan na sakewa bai wuce uku da Facebook ba. Sai sa ya ce ku bibiye ni a YouTube, ku ci gaba da ku danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin samun labarai. Yana shiga zai nuna muku a notification naku. Kar ku sake a baku labari mutane na. Yawwa. Wayannan su ne labaran duniyan ƙwallon kafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.